A ranar Lahadi ne 27 ga watan Utu ko Ogista na shekara ta 2023, haɗin gwiwar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na jihar Maradi mai suna Raida ta tsara wani gagarumin wa'azi a nan bakin babban hilin taro na birnin Maradi, cewa da Tribune Officiel. Manufar taron wa'azin shine faɗakar da al'umma halin da ƙasa take ciki da gudanar da salloli da addu'o'in neman zaman lafiya a cikin ƙasa da kuma neman tsarin sharrin makiya na ƙasar Nijar da addinin Musulunci na cikin gida da na waje. Wannan gagarumin wa'azin ya samu halartar gwamnan jihar Maradi, Controller Janar na 'yan sanda na ƙasa, mai girma Alhaji Isufu Mamman da tawagarsa, da kuma wakilan majalisar jiha da na da'irar birnin Maradi, da wakilan sarakuna na gargajiya na masarautar Katsina da Gobir na Maradi, da shugaban ƙungiyar Alkitabu wa Sunna na jihar Maradi, Alhaji Ibrahim Isa na Gusau, da shugaban ƙungiyar Ihya Sunna Maradi, Alhaji Rabi'u Musa Tela, da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Ahli Sunna wal Jama'a na Maradi, Shakka Dahiru Yahaya, da limamai da malamai da dai sauran al'umma maza da mata da suka samu halarta. Bari mu soma da jin jawabin maraba daga shugaban ƙungiyar Raida, haɗakar ƙungiyoyin addinin Musulunci na jihar Maradi, Alhaji Ibrahim Isa na Gusau.
Dukan waɗanda suka zo wannan wuri, maza da mata, yara da manya da duka, ina masu fatan alkhairi. Muna musu godiya ƙwarai, sun karɓa giya kamar yadda muka so. Alhamdulillah, Allah saka mu kowa da alheri, kuma Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Ina yin gaisuwa ga 'yan agajinmu da sauran jami'an tsaronmu da suka halarta wannan wuri don karewa dangane da wasu abubuwa ko su faru. Alhamdulillah, kuma za su faru. Ina miƙa gaisuwa ga gare su da shugabannin su baki da musamman kwamandan namu kwamsar. Alhamdulillah, wallahi ya karɓi mu da kyau, kuma ya ce insha Allah zai su za mu zuwa. Dukkan sharri Allah shi kare su, Allah shi mai jagori, Allah sa musu basira dangane da tsaron da suke yi wa ƙasa, Allah sa kuma ikhlasi a cikin ayyukan, Allah tsarin baki da masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bayan jawabin maraba daga shugaban ƙungiyar addinin Musulunci Raida na jihar Maradi, shi ma a nashi ɓangare mataimaki na biyu na shugaban majalisar da'ira na birnin Maradi ya kawo nasa tsokaci a wannan babban zaman taron wa'azi kamar haka.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma gwamnan jihar Maradi, masu girma Secrétaire Général na jihar Maradi, masu girma masu daraja limamanmu da shehwanninmu, masu girma masu daraja wakilan 'yan kasuwa, jama'a garin Maradi, duka wanda ya hallara wannan wuri mai tarin albarka da kuma ɗumbun tarihi, muna mushi sannu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, shugaban da'ira ya samu balaguro, amma ya ce mu isar da saƙo. Saƙo nashi da na duk mambobi na da'irar Maradi cewa mu isar da godiya ta musamman ga wannan ɗumbun tarihi da wannan albarka da ta sabka wannan wuri. Yana mu kowa sannu da zuwa. Ya ce mu haɗa ma jama'a, koko ni da sunana da abin da na gani da sunan Conseil de Ville na Maradi. Wannan abu ni dai a wayona shine na farko da na taɓa gani. Sai mu ma Allah godiya, kuma mu ma jama'a godiya, mu ma magabatanmu godiya. Rannan mun je da gwamna, mun je mushi barka ɗauka aiki. Ya ce mu meron da'irar Maradi, wannan 26 na watan Juli da ya abu, babu wani mahaluki Na duniya da ya yi nazarin da za a zuwa, amma Allah ya kawo shi. Ya ce tun da Allah ya kawo shi, mu sa hannu mu amsa, mu yi addu'a, kuma Allah ya sa haka shine alheri ga ƙasanmu. To yau ga abin da na gani, wannan ya zama alheri. Haka kaga jama'a sun gamu ba tare da an aika saƙo ba ko an aika gayyata, a'a, ƙasa ce gaba ɗaya aka gani aka ce a zo a ceci wannan ƙasa tamu, sai mu ce alhamdulillah. Abin da muke son mu jaddada nan wurin, wannan abu ga shi muna nan wurin, malamanmu da shehunanmu sun assasa wannan abu. To abin da nake so kai ya tsaya nan niya, ya je a ci gaba da shi a makarantu, a gidaje. Allah ya zama da Nijar lahiya, ya kawo ɗumbin arziki ya taru cikin ƙasanmu. Allah ya sa mu kwan lahiya, mu tashi lahiya, kuma wannan addu'a tamu ya zama shine makaminmu. Haza wassalam.
A gefe guda kuma, mai girma gwamnan jihar Maradi Alhaji Isufu Mamman da ya samu halartar taron, a cikin nasa jawabi ya nuna farin cikinsa sosai dangane da wannan husa'a da malamai suka samu na kama ma a shugabannin mulkin sojoji da addu'o'i na samun cikakken 'yancin kai na Nijar da kuma wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasa baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, salamu alaikum. Sai mu fara da ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya ba mu wannan damar ta muka nan a yi wa'azi amma sa addu'a. To jama'a, Allah saka muku da alheri, Allah ya karɓi addu'anmu. Bayan wannan sai ma malamanmu, shehunanmu, shugabannin kasuwanmu, 'yan jihar Maraɗi godiya, saboda idan Alhaji Gago ya gayi 'yan Maraɗi kunya gare ku ba ku tsoro.
Allahu Akbar!
Alhali kuma wanda bai san Maraɗi ba bai san abu da ake ciki ba. Wannan jihar wanda ya santa ya san tun azal, tun kakanni akwai wata al'ada da ke da kwai ta nan bai ta ma ƙasa addu'a. An yi ta zamanin kakanni, wa'an sun zo sun ɗauki wannan yaunin kuma ana ta yi saboda a zama lahiya kuma a samu arziki mai albarka. To zan iya saƙon shugaban ƙasa gare ku 'yan jihar Maraɗi, saboda wannan roƙon Allah da ke kowane lokaci ya ce don Allah an muku godiya, Allah ya muku albarka. Kuma ina fatan wannan roƙon Allah za a ci gaba da shi saboda Allah ya kawo zaman lafiya ƙasar nan, saboda Allah ya kawo arziki mai albarka. Jami'an mutane Maraɗi an yi jawabi da yawa.
Allahu Akbar!
Zan ce muku, zan ba da 'yan hujjoji kaɗan da suka sa soji suka dawo suka ɗauki mulkin ƙasar nan. Mun ce muku na ɗaya akwai taɓarɓarewar tsaro. Dan Maraɗi ba sai an gaya mashi ba, ya yi kowa sani abin da yake ciki. Dan kana ɗan uwa gidan Rumji ko Madarunfa, ka san baya kwana. Akwai taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Jihar Maraɗi jihar kasuwanci ce. Na zauna nan 2001, na kuma 2011. To amma da na dawo yanzu 2023, sai na ga wani abun da ya bani mamaki. Wallahi Allah na gani kasuwancin Maraɗi ya suma.
Allahu Akbar!
To idan Allah ya yarda, shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani a cikin jawabinsa ya jaddada mai ƙasa da An ɗauki matakai muhimmai na jagorancin ƙasar nan. Na ɗaya shine ƙwato 'yancin ƙasar Nijar. Wannan tahiyar idan muka faɗa ne, tahiya ce ta duka 'yan ƙasar Nijar. Ba a ware kowa. Duka ɗan Nijar ta san da wannan tahiyar sabuwar tahiya ta neman 'yancin ƙasa ta shahe shi. Almajiri ne, malami ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, kowane akwai abin da ya kamata yi don a ƙwato 'yancin ƙasar nan daga hannun macutanta. Kun san wannan abun bai musu daɗi. Turawan ƙetare ba su son wannan zancen na neman 'yancin ƙasa. Alhali kuma wannan mun sa shi gaba da taimakon Allah, da in Allah ya so wannan 'yancin ƙasa na sai an kwato shi.
Yanzu dai abin jira da fata a gani shine yanda al'umma za su ci gaba da ba da haɗin kai don ƙasar mu ta Nijar ta samu cikakken 'yanci da kuma samun wanzuwar zaman lafiya a faɗin ƙasa baki ɗaya.